Amin akramakallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah malam, lokaci yayi. An daɗe ana ok, Allah sarki. Eh, sosai sosai. Yana ɗaya daga cikin wanda suka tarbe ka lokacin da aka kuma duk galiban tafiye-tafiye haka da shi muke yi. Ƙwarai ƙwarai. Ciwon kai ne asalin. Ciwon kai ne asalin. A hankali a hankali ya ɗau wajen wata 2 haka har dai zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام alaikum ya jama'atul muslimin. Alhamdulillah, a ci gaba da karɓan ta'aziyya da malam yake yi na rashin ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wato babban ɗansa Muhammadu Awwal. To alhamdulillahi, a wannan safiya gashi Allah ya sake kawo wasu daga cikin shugabanninmu sun taho domin su gabatar da ta'aziyya, amma da yake shi ne farko da muka shigo, ya kamata mu samu wani ya buɗe mana da addu'a, sannan sai a malama zai buɗe da addu'a.
Ai ƙaddamarwar ma da kai addu'a ne, amma bari kawo abin magana.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A ‘yan uwa al'ummar musulmi da ke iya ganinmu a kusa ko a nesa, na gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, a wannan safiya ta Lahadi, a ci gaba da amsar ta'aziyya da muke gudanarwa na rashin ɗaya daga cikin ‘ya'yana Muhammad Awal Yusuf Sambo, a yau mun wayi gari mun karɓi bakuncin wasu ‘yan uwa kusa da nesa. Ga ‘yan uwa daga Darul Hadith da ke nan Zaria, makarantar da marigayi Dr. Sheikh Awal Albani ya kafa. Kuma a tare da ni akwai ɗaya daga cikin manyan malumanmu, Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, wanda ya samu tahowa tare da ɗan uwa Farfeso a Sheikh Sa'id Yunus. Duk muna tare a nan. Wato alhamdulillahi, mun rasa Awwal, amma kuma an nuna mana 'yan uwantaka ta addinin musulunci kusa da nesa. Wannan yasa muke godiya ƙwarai. Saboda haka zan miƙa abin magana ga malam don ya fara gabatar da ta'aziyya. Kamar yadda wani bayani na ɗazu ya nuna, su wa'innan 'yan uwa matasanmu masu albarka da suka zo daga Darul Hadith, su suka fara zuwa kafin Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya zo. To amma don a matsayinsu na matasanmu masu albarka mu ƙara nuna masu yadda ƙauna da soyayya da gabata take, sai ban fara gabatar da su ba, sai na gabatar da shi Sheikh Abdallah. Kullum tafiya irin ta addini ta sunna, to akan nuna jagoranci da gabata akan irin wa'innan ayyuka. Duka wannan muna koyawa juna darasi ne. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan sallama da gaisuwa ga babban malaminmu, uba kuma jagora a wannan ƙasa, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mu a gidansa, a tsakiyar gidansa, a falonsa, mun yi tattaki musamman don zuwa mu isar da ta'aziyya da addu'a ga rashin ɗan uwanmu Muhammad Awwal Yusuf Sambo rahimahullah, wanda mutuwarsa ta girgiza ƙasar nan sosai, da masoya da na kusa da na nesa duka. A karmakalla, mun zo wannan gida ne don girmama ka da tabbatar da sunna da kuma baka haƙuri da rarrashi akan wannan babban rashi da aka yi maka wanda ba a tsammaninsa. Duk da duk musulmi dai koyaushe na tsammanin mutuwa, amma kamar za a ce motul fuji'a ce. Dan uwa Malam Muhammad Awwal, muna kyautata masa zato, muna da dogon tsammani da buri a kansa. To amma Allah ya fi mu sansa. Inna lillahi ma akhadh wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Na Allah ne abin da ya karɓa, nasa ne abin da kuma ya bayar. Sai a haƙuri, a nema lada. Kowane abu, kowane rai yana da ajali ambatacce, lokaci ƙayyadacce a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam, mutane, miliyoyin mutane da suka ji wannan mutuwa, kuma wasu ba su da ikon su zo su ganka, amma mu wakilan al'umma ne, kuma muna ɗauke da saƙoƙuka da yawa na iyayenmu mata, ɗalibai da kuma maza da dattawa daga jihar Kano, a Kano daga masallacin Usman bin Affan, ƙofar Gadon Kai, Kano, Najeriya, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Fatanmu Allah ya gafarta Malam Muhammad Awal, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah Ubangiji ya baka haƙuri da dangana. Kuma malam, wannan abubuwa da ake ta cincirin da ana zuwa ta'aziyya, wannan shine kadmar sidiqin din. An yi abu na alheri, kun yi wa Allah hidima, kun yi wa addinin Allah hidima, kun karantar. Na sha faɗa, ina maimaita, wancan karan da na zo na faɗa, wannan ma zan faɗa. Tun muna yara, tun ba mu yi aure ba, daga shi'ar mun yi aure mun samu 'ya'ya, muna jin saututtukanku da karatukanku muke kwana muke tashi. Ban san sau nawa nake kwana ina jin kaset ɗinka ba malam, wallahi ban san sau nawa ba. Kuma muna, wallahi muna ƙaunarka sosai. Kuma malam, ina so na shaida maka cewa mutane suna yabonka da alkhairi, kana da mu'amala mai kyau da mutane, kana karɓan kowa hannu bibbiyu, kuma kowa kana ajiye shi a matsayin da Allah ya ajiye shi. Wannan sifa ce mai kyau ta shugabanci. Kana da haƙuri, kuma duk wanda ya zo wurinka ya tabbatar zai ga bishasha, zai ga sakin fuska da karɓa hannu bibbiyu. Wannan ta sa mutane kowa da na kusa da ne nesa yana sha'awar ya zo ya ganka ya gaishe ka. Ɗazu a Zariya muna tahowa da Profesa ɗan uwanmu, malaminmu, Profesa Said Yunus, Wallahi tun da muka tafo yana ba mu labarin rayuwar da kuka yi ta mutunci, ta kimantawa a makaranta da girmamawa. Yana cewa kai mutumin kirki ne kuma mai son mutane, mai mu'amala. Muna ta buga waya za mu zo, ya ce ba za ma mu zo mu bugawa, sai mun zo, ko ba ka nan sai mun zo. So wannan ya kamata na faɗe shi ne gaskiya malam, saboda akwai abin alheri mutum a ringa faɗan alheri a kanka. Wannan dattijantaka da aka ɗauka ta sunna ɗin, ku ne dattawan yanzu. Tunda aka rasa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, to malam ku ne a kujerar nan, ku ne ya kamata ku yi haƙuri da mutane da bambancin fahimta da bambancin ra'ayi. Lokaci ya yi, shekarun sun yi da ya kamata yanzu ku iyaye ne, ku rungumi kowa. Mu ƙanana ne masu tasowa, almajirai ne, mu ga wannan a tattare da ku. Kamar yadda ka ga gidan nan kowa da kowa ya zo gidan nan, to wata alama ce da take nuna wani abu ta kyakkyawar mu'amalarka. Allah ya baka matsayi, ya baka girma, ya baka ɗaukaka. Muna fatan wannan dattijantaka ta karɓan kowa da kowa ɗin nan a riƙe ta, ba abin da za ta ƙara sai ɗaukaka da daraja. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya girmama ka, Allah ya ƙara maka lafiya. Zan ba da abin magana ga abokin tafiyata Professor Said Yunus, sai kuma Malam ya taliki. Bismillah.
Malam, sai dai in wato addu'ar rufewa ko? Ai da abin da ya kamata in faɗa. A ina ce su za mu ba su a nan ne. Tunda mun To, a gurguje ni dama abin da na ce da shi malam na gadon kai cewa na yi, shi shehi gaskiya babban yayanmu ne a karatu a Katsina, kuma tun muna can ake gwagwarmaya. Mu ɗin ma ba mai auren ba a lokacin ma nake ce mishi ni bal ma nake bugawa, kuma ina competition na karatun Qur'an, duk ya san ni, ya san dan gajeren wando na mai bal kuma mai karatu. To amma su malam su ne manyan mu, su muke zuwa mu saurara suna wa'azi, su kuma da shi da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. To amma dai manyan mu ne da su Alhaji Dr. Ainihin Sa'idu Alhassan wanda nake baka labari Jos, na ce dum Allah ya gafarta, na ce manyan mu ne za su kira mu su yi mana faɗa. Kuma har yanzu Malam Yusuf Sambo bai sake ni ba, duk abin da ya ji zai iya kira na hannun gidan in taho daga Zaria in zo in zauna gaban shi ya ce gashi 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 ga abin da yake ba mu shawara. So gaskiya malam, kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa, gaskiya mu dai muna maka fata alkhairi, ko muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya tsawaita ta, Allah ya kaɗe ka daga dukkan wata zamiya, Ubangiji kuma ya ƙara maka imani. Wannan rashi da muka yi, Allah ka sa ainihin wata daraja ce gare ka, shi kuma Allah ka sa hutu ne gare shi. Allah ya haɗa ku da kai da shi da dukkan ainihin wato ‘ya'ya da zuriya aljanna. Mu ma duk wanda muka rasa Allah ya mana wannan tagomashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma Sheikh, muna ƙare maka ta'aziyya ta rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a jihar Kaduna, Sheikh Ishaq Yunus. Malam, muna maka ta'aziyya. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Na san abokin aiki ne kuma ana tare. Allah ya ba da haƙuri. Wannan ta'aziyya ce ga mutanen Kaduna gaba ɗaya, gare ku da mu duka gaba ɗaya. Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin. Masha Allah. Malam waye zai yi? Na'am, bismillah. Bashi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. Malam ya riga ya gabatar, ina ga babu dalilin sai mun ƙara gabatarwa. Sai dai kai tsaye muna roƙon Allah ya gafarta mashi Malam Muhammad Awal. Allah shi ya fi mai. Allah ya kai haske kabarin shi. Allah ya kai shi matsayi babba. Ke kuma malam muna cewa Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙurin rabuwa da shi da aka yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina waye cikin ku kuka wakilta zai jawabi? Bismillah. Ya ƙoƙari.
To sannu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam.
To mu ma dai tawaga ne daga sabon unguwar Gadani muka zo mu yi wa malam ta'aziyya, domin shi Malam Awal kaman ɗan uwa ne namu za mu ce, tunda duk tafiyan da muke yi wani lokacin za mu same shi, shi zai ƙara samu a hanya, da shi da Malam Muhammad lokacin su muke samu. To abin da kusan mu dai ƙanni ne a wurin shi, kuma gaskiya yana ba mu gudunmawa wanda ba za mu iya misaltawa ba. So muna ta'aziyya, kuma Allah ya sa aljanna ya zama makoma a gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka kusa da nesa, musamman wa'innan manyan baƙi duka da nike tare da su a wannan lokaci, ga ɗan uwa Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya tare da shi ɗan uwa Farfeso, a duka muna tare, Sa'id Yunus, da wa'innan 'yan uwa masu albarka wanda mun sha zama da su a nan gurin daga Darul Hadith da ke nan Zaria, makarantar da marigayi Sheikh Dr. Awal Adam Albani ya assasa. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Da 'yan uwa duka, ina ƙara yi mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A farko ina godiya ƙwarai ƙwarai sosai bisa jimami da aka taya mu na wannan rashi da aka yi na Muhammad Awwal. E akaramakallahu, kamar yadda na fara faɗi ɗazu, shi Muhammad Awwal shi ne yaro na na farko, kuma an haife shi irin wajen 79 ko 80 lokacin, kamar yadda shi Sheikh Sa'id Yunus yake faɗi, mun tafi Arabic Teachers College Katsina yana da wata 6 da haihuwa, kuma Allah ya anshi ran mahaifiyarsa a can Katsina. Akwai wata makabarta da suke malakabi da Ɗan Tako, tana maƙwabtaka da General Hospital na Katsina, a nan aka yi mata kabari. To bayan haka, alhamdulillahi, akwai wata yayata a lokacin tana aure a Katsina, ita ta ɗauki ragamar ci gaba da rainon shi, shi bai ma san mahaifiyarsa ba. To kuma irin cututtukan nan da ke faruwa a zamani, ya taɓa a baya ya taɓa samun rashin lafiya na kidini. A lokacin akwai ƙanin shi Huzaifa, shi kuma yana Alƙalam University. Ɓarayi suka haura gidan da suke suka sare shi a hannu. Na jin abin zai kai shekara ko 13 ko 15. Sai na ɗauke su duka suka tafi Indiya, shi Awwalu da larurar ƙoda, shi kuma wannan da larurar hannu. To tun dai da Allah ya nufa ya dawo, bai taɓa sake samun matsalan ƙodan ba, sai dai a sha magunguna da makamantansu. To wannan karan asalin larurar ciwon kai ne, kamar yadda ya ba wata ƙanwashi labari, da safe yana nan gidan, wai sai ya yi mafarkin ni na rasu.
To a cikin daidai lokacin da yana mafarkin kuma sai aka zo ana bubbuga mai ƙofa da ƙarfi. To shine sai tashi a firgice, wato kamar abin da ya gani a mafarkin kamar an zo a sanar da shi. To sai wani a wannan yinin ba walwala tare da shi. To da daddare haka wajen ƙarfe 10 ko da kwata ne, ina zaune nan gurin tare da wasu baƙi, da Malam Nura Asalafi na Katsina da Dr. abin nan daga Bauchi, sun zo muna tattaunawa. Sai na ga waye shi, da na ɗauka sai na ji yana istirja'i: "Malam, ka zo kai min addu'a kada in mutu ba mu sadu ba." Nan da nan sai na sallame su ne sauri na ɗau mota sai na je can gidan. Kai ta addu'o'i gwargwadon hali. A ƙarshe wani abokin shi ya zo, likita ne, ya mai allurori, ya sa mai drip. To da gari ya waye aka gaba canji a cikin, sai aka kai shi asibiti, wani City Garden can. To dai 'yan kwanaki huɗu biyar sai muka gaba canji, sai aka yi transfer na shi zuwa 44. Nan ma suka yi duk aune-aunen da za su yi, har irin CT scan ɗin nan wanda ake auna komai, duk an yi, amma ba a ga wani ayyanannen rashin lafiya ba. A ƙarshe suka sallame shi, aka dawo da shi gida ya ci gaba da abin nan. To wajen ranar Alhamis ne ko Juma'a, ni ma na je ma wani ta'aziyya cikin gari. To wani wanda ya san Awalu bayi da lafiya sai ce mun, "Ya Awalu da jiki?" Na ce, "Da sauƙi." Sai shi mai gidan sai ce, "Awalu bayi da lafiya?" Na ce, ya ce, "Me matsala?" Ya na ce, "Ciwon kai ne." Sai ce, "Aiko akwai wani dokta fitacce mai kula da kai a Abuja, ana ce mai Dokta Raji." Sai ce, "Bari in kira Barista Abdullahi Mukhtar, tsohon ciyaman na hakon kenan." Ya ce da ya fi kusa da shi fiye da ni. Sai ya kirawo shi, sai aka ba mu bikin ran Lahadi a kai shi. Ya ce a kai shi wajen kada a wuce 12 ko kuma zuwa dai 12. Ya ce in an kawo shi kafin 12 zai fara ganin shi kafin ya ga kowa. To ran Asabar muka yi booking ɗin train, jirgin ƙasa, aka yi komai. To akwai shi wannan ƙanin shi Huzaifa, ya ce ɗauke shi ya kai shi da safe. Su sauran yara suka yi ta bugo min waya, saura an ce fa saura minti 30, an ce saura minti 25, har yanzu Huzaifa bai zo ba. Sai na ce, "Ni bari in zo in ɗauko mota in zo in kai ku train station ɗin." Na zo na ɗauke su, muna zuwa duka bai fi minti 3 ba aka ce jirgi ya tashi. Ya na ce, "To bari in mu dawo in ba ku mota ku tafi by road." To nan da nan fa daga train station kafin mu dawo nan gida sai jikin shi ya canza, sai ya riƙa miƙewa a mota, sai ido ya canza, sai baki yana kumfa. To duk da na ba su mota, na ba su kuɗin mai, su da kansu har sun ɗan fita suka ga yanda jikin shi yake ba zai yi masu tafi ba. Sai suka je da shi asibiti. Ana zuwa da shi asibiti, alama na nuna numfashi zai fita, sai suka sami oxygen. To bayan sun ɗan ga kamar ya samu sauƙi, suka ce mu mai da shi 44. Muka mai da shi 44. To zirga-zirgar duk da muke, akwai Dr. Mahadi Shehu mai dialogue, shi ma da shi ake ta kaiwa da komowa. Sai ya ga kamar effort nasu ma bai yi yadda ya kamata ba, sai ya fushi ya ce mu ɗauke shi mu kai shi can asibitinsa. Mun ɗauke shi aka kai, kafin a kai duk wasu likitoci dai muhimmai ya gayyace su. To a ƙarshe suka taru, duk abin da ya kamata su iya yi sun yi, kuma temperature na shi ya koma normal. To amma dai sauran yara da abin nan suna tare da shi. 10:30 zuwa wajen 11 na ji sun kira ni ina nan gida, suna ta kame kame. Na ce, "Ku faɗi min gaskiya me suka ce?" Awwal ya rasu. Ce to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai. To duk ta bakin Hausawa, ciwon ajali bai jin magani. Muna fata kamar yadda malam ya faɗi, Allah ya fi mu san shi, kuma Allah ya ƙayyade lokacin da zai koma gare shi. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld.
Afa in mitta fa humul khalidun. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a sa wani mutum zai dawwama akan ƙasa ba, da wasu ke gurin manzon Allah ya mutu su huta. Allah ya ce wa manzon Allah, afa in mitta fa humul khalidun, kai ɗin in ka mutu su za su dawwama ne. Wani gurin kuma Allah ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun. Wata ayar Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Wani gurin Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Lokacin da aka ba da labarin rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Sayyidina Umar da makamantansu suna mamaki, ya ma za a iya ce Annabi ya mutu? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ya shiga gidan manzon Allah ya tabbatar manzon Allah ya rasu, ya fito ya hau kan mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan huɗu batul haja, ya ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Sannan ya karanto wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata aw qutul inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a fasayajzi Allahu ash-shakirin. Wannan duka yana tabbatar mana da mutuwan nan dai, duk wanda ka ga bai mutu ba to ajalin shi ne bai zo ba. Inna ajalallahi iza jaa la yu'akhkhar. Nan cikin Suratul Mulk Allah ya gaya mana shine ya sa mana rayuwa da mutuwa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sai aka ɓoye mana ranar mutuwar, sai aka ɓoye mana dalilin mutuwar, sai aka ɓoye mana inda za mu mutu, don kowa a jarrabe shi a gawa ya fi kyakkyawan aiki. Don yanzu inda kowannenmu nan za a ce sauran shekara 100 ma, muƙaddara ma a ce sauran shekara 100 mutum ya mutu, ba zai walwala ba, bare a ce saura 10 ko saura 20. To amma sai aka ɓoye mana wannan. Muna fata sauran mamatanmu duka da suka koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masa. Ga wani ɗan ƙaramin yaro nan hannun Uthman, shi wannan yaron ƙarami sunan shi Muhsin, shi ne ɗan Awalu ɗin na ƙarshe, don ‘ya'yan shi guda shida, huɗu maza, biyu mata. Ita babbar ‘yar tashi ma ta farko har mun ayyana ranar aurar da ita, to sai kuma Allah ya kawo wannan. To malam, muna maku godiya ƙwarai, gaskiya muna godiya ƙwarai da nuna ‘yan uwantaka ta musulunci da kuma gabatar da wannan jana'iza, abin nan ta'aziyya da aka yi. Muna godiya ƙwarai, muna roƙa muku Allah, Allah ya sa ladan aikin a mizanin ayyukan alkhairi, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya sa tattakin da aka yi duka Allah ya sa albarka a cikin aikin. Bayan haka, akaramakallahu, na yi farin ciki da zuwan wa'innan 'yan uwa, wanda kamar yadda na ambata sun saba zuwa in wata waƙiya ta taso su zo mu zauna a nan falon mu tattauna abubuwa don mu nema wa kanmu mafita akan ɗimbin abubuwa. To akaramakallahu, gidan Sheikh Dr. Awwal Adam Albani a fahimta ta gidanmu ne gaba ɗaya. Idan wata damuwa ta faru a gidan, gani muke yi kamar a gidajenmu ya faru. Kuma nassin Alƙur'ani ne Allah yake ce mana wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Yanda wata waƙi'a ta faru aka ɗanyi kace na ce tsakanin su shugabanni da ke riƙe da Darul Hadith Da wasu daga cikin ɓangaren iyalan Sheikh Dr. Awal Adam Albani, dukanmu kusa da nesa ba mu ji daɗi ba. To amma kuma alhamdulillahi, sai Allah ya mana wani taimako. Lokacin da maganan ta faru ko ta fara faruwa, na ji ta kwatsam a midiya, na kira ɗaya daga cikin 'yan uwa, shi Sheikh Muhammadu Awal Mai Shago, na ce ina so idan na mun gama jimamin ansar wannan ta'aziyya, zan zo mu haɗu gaba ɗaya ɓangarorin mu zauna da su don mu samu mafita, domin yanda aka yi wa'innan abubuwan mu ma ba za mu ji daɗi ba bayan mun mutu a irin wa'innan a gidajenmu. To bayan na faɗi wannan magana, sai kuma na ji shi ma Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya saka mashi da alkhairi, shi ma ya yi magana, ya ce zai kafa kwamiti a je a yi bincike don a samu matsaya. To Allah bisa ikonsa, ran nan kamar kwana 3 kenan, sai Allah ya kawo ɗan uwa Farfeso Sheikh Isa Ali Pantami, ya zo nan ya mun ta'aziyya. Bayan ya yi ta'aziyya, yana barin nan sai ya wuce can Darul Hadis, ya je ya zauna da duk ɓangarorin, kuma ya ji matsalolin, kuma duk abin da ya dace ya yi gwargwadon ikon shi na 'yan uwantaka ta musulunci, ya ɗau matakin da ya dace ya ɗauka. Gaskiya tsakani ga Allah, a karamakallahu, na jinjina ma Farfeso Isa Ali Pantami, kuma na yi masa addu'o'i a keɓe, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, addu'a ala zaharul gaibi, mala'ika na cewa laka mithluhu, laka mithluhu. To tsakanina da Allah na ji daɗin abun, sai na ɗauka kamar gidana ya zo ya yi wannan. Na yi masa addu'a, kuma bayan abin ya faru na kira shi a Dr. Sagir Asgar, na tattauna da shi, ya tabbatar mun da abin da ya faru ɗin, kuma na nuna jin daɗi na akan haka. A shi Malam Muhammadu Awal ne ban sake magana da shi ba, amma dai na tabbata shi farfeso ya share mana fagen ɗimbin abubuwa. Amma duk da haka ba za mu zura ido ba, za mu ci gaba da monitoring, muna waiwaye duk ɓangarorin, muna magance abubuwan da za mu iya yi, don mu ma mun san wata rana za mu koma zuwa ga Allah. Kuma wa'innan 'yan uwa in suka ga akwai irin wannan damuwoyi a gidajenmu, su ne za su tsaya tsayin daka, su ma su ɗau mataki, su ga sun yi sulhu, sun gyara duk abin da zai ɓaci. Babban gurinmu, mafi rinjayenmu, mu bar wasu abubuwa su zama waƙaf. Don ni akramakallahu, ‘ya'yana na sha faɗi masu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba ni da gurin in bar ainihin gadon kuɗin da ya kai 100,000 ko miliyan 1 a akawun ɗina. In har haka ta faru, to larura ce, accident aka samu, ba manufata ba ce. Amma na yadda zan ba yaro abubuwa uku. Na farko zan ba shi ilimi, na biyu zan ba shi tarbiyya, na uku zan ƙoƙarin in ga ya koyi sana'ar dogaro da kai. Wai irin masu rubuce-rubucen nan a mota sukan rubuta, yaro ko kana da gata, komi gatan mutum ya koyi sana'a. To in ka ba wa yaro wa'innan abubuwa, ka ba shi ilimi, ka ba shi tarbiyya, ka koya mai sana'ar da zai yi, to arziki Allah ke azurtawa, ba kai ba ne. To wa'innan abubuwa da aka yi mun ji daɗinsu kwarai-kwarai da gaske, kuma haka za mu ci gaba da tarerayar gidajenmu, ba za mu zura ido ba a kan rayayyun da wa'inda suka koma zuwa ga Allah gwargwadon ikonmu. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Abu na biyu, akramakallahu, na tsare ku da yawa.
Amma zan ƙara faɗin wani ciwo da yake ta faruwa a tsakaninmu, shi ma mu yi ƙoƙari mu magance shi. Akwai wasu ɗaliban ilimi da ke tasowa, abin takaicin ma wani lokaci har da wasu dattijan malaman, a riƙa fitowa a kafafen yaɗa labarai ana zagin juna, ana cin mutuncin juna. Wannan ɗabi'ar ita ma ba ta da kyau, kuma ba za ta taimake mu ba. Kuma ban ga dalilin da zai sa mu da muke kira zuwa ga kitabu wa sunna a samu wasu ɓangarori daga cikinmu ba su da aiki sai cin mutuncin junansu. Magabatanmu ba haka suke yi ba. In an ga wani mutum bisa wani kuskure ko ya ba da wata fatawar da bata dace ba, ba fitowa ake a midiya a zage shi ko a aibanta shi ko a cikin mutuncin shi ba. Magabata rubutu suke ma juna, sai ya rubuta wasiƙa da girmamawa da komai. Ko jiya na kawo misali, aƙalla sau biyu na buga misalin. Akwai wani littafi, Al'islamu fi Najeriya, wanda Adamu Ilori ya rubuta. To akwai wani babban malami a Borno, Mustapha Gwani, lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya bayyana yana wa'azi, to shi ina ganin suna da saɓanin fahimta tsakanin shi da Shehu Usman Dan Fodiyo. To da ya tashi zai rubuta ma Shehu Usman Dan Fodiyo wasiƙa ya luratar da shi cewa an ce yana haɗa maza da mata in yana wa'azi, sai ya rubuto mai wasiƙa ya ce: "Alaika minna tuhiyatin mubarakatan shamamna miskan wa sukkan man yulaqina." Alaika minna tuhiyatin mubarakatan, gaisuwa mai albarka zuwa gare ka wadda ta shafi turaren almiski da sukari. Kaga an haɗa ƙanshi da zaƙi, ga kuma addu'a daga farko, kaga ba wulakanci ko cin mutunci. Sai da ya gabatar da wannan, sannan ya ce: "A yabna Fodiyo, ƙum anzur ulal juhala." Ya kai ɗan Fodiyo, tashi ka faɗakar da jahilai ‘yan uwanka. La'allahum yafqahuna ad-dina wa duna, ta yana iya yiwuwa ta wannan dalilin su fahimci addini da duniya. Amma famna a ziyarata niswanin liwa'azika, ka hana mata zuwa wa'azinka. Iz haɗu rijali bi niswanin ka fashe na, domin haɗuwar maza da mata a wajen wa'azi ya ishi zai zama alfasha. La ta fa'alan lilma, haka dai ya rubuto. Da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya karanta wasiƙar ya gani, sai ya ba ƙanin shi Abdullahi Gwandu, sai ce ka karanta ka ba shi amsa. Ya karanta wasiƙa ya gani, shi ma sai ya yi dabara irin ta malamai, sai ya ɗauki irin nau'in wazanin da ya aiko mai wasiƙar da shi a waƙe, shi ma sai ya ba shi a waƙe. Yana ya rubuta mai wasiƙa yana: "Ya ayyu hadha alladhi qad jaa yarshuduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasahata juhudaka lakin laita tu'dhirna wa qulta subhana hadha kana buhtana inna shayaɗina in ja'u limajlisina hum man yabuthuna su'al qawli duguyana lasna nukhalidu bi niswanin wa kayfa waza kunna nuhadhiru lakin qultu sallamna in kana dhaka walakin la usallimu an yutrakna bil jahli hamla kana yu'zina hadha al bilad wajanna qaumaha garaku." Haka ya rubuto mai. Kaga duk ɓangarorin ba wanda ya ci mutuncin wani. To amma mu a yau wai idan Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya kuskure, ai inda zan mashi adalci, farko sai in yi rubutun, in ma ba zan mai wannan ba, to in na tashi sai in faɗi fatawar da nike gani ita ce daidai, ba ma tare da na ambaci sunansa ba. Ba sai na ambaci suna ba, in dai Allah ne manufata.
Ina iya cewa na ji wani malami ya amsa fatawa kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, alhali na gani a littafi kaza an ce kaza, an ce kaza. In kawo muhallin shahid da Alƙur'ani da hadisi, in kawo fatawan magabata, in faɗi, ban ambaci suna ba. Iyaka shi malam in ya ji zai tuna ya amsa irin wannan fatawar. To in ni ke kan daidai sai ya gyara, in shi ya kan abin nan sai ya ɗauki nashi ya gyara. In ni ne kuskure, shi ma zai iya fito da wata amsa ya ce a'a, ai akwai littafi kaza, akwai guri kaza da aka ce kaza, ba tare da ya ambaci sunana ba. To yau wai sai a tsallake shaksiyar ita fatawan ma, sai a dura kan mutuncin mutum. Ana ƙoƙari sai an ɓata mutum a gurin jama'a shi. To idan yanzu ka fito ka zagi Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, yana da ɗimbin magoya baya ba a Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya. Kana zagin shi, sai wasu cikin almajiran shi sai su fito sai su rama mai zagi. Shi ma wancan sai shi kenan, sai a yi ta zage-zage. To ya kamata mu ma junan mu adalci, mu daina wannan ɗabi'ar. Ba zai taimaki sunna ba, kuma bai zai taimaka mu haɗin kanmu ba. Ya faɗi wata magana, sai su datsa farkon maganar, sai su datsa ƙarshe, sai su ɗauki tsakiyar inda suke so, sai su wurga a net. Shi kuma wancan yana Allah ɗaliban ilimi da malamai, ɗan uwa Sheikh Farfeso Sani Umar ya zo nan jiya, kamar yanzu muna tare da shi a nan gidan. Mun yi irin wa'innan maganganun da shi. Ya ce to matsalar da aka samu, ya ce kamar yadda al'amuran shugabanci ya ɓaci a ƙasar, harkar kasuwanci ya ɓaci, harkar sarauta ta ɓaci, to haka ita ma malintakar haka aka jagwalgwala ta. Da wanda ya isa ya zama malami, da wanda ya isa ya zama ya iya amsa fatawa, da wanda yanzu ɗin nan a karamakallahu, kafin in iso nan wani ya bugo min waya cewa wai sunna ne a riƙa yin kitso, maza su riƙa kitso. Yanzu ɗin nan kafin ƙara sunan. Sai na ce to ina malamin da ya amsa? Ya ce gashi nan kusa da ni. Ce ba ni shi. Yanzu kafin iso nan wajen ku muka gaisa da shi. Bayan mun gaisa da shi, na ce to ni dai na san kaza, na san kaza, na gaya mai, na ce game da kitso. Na ce to amma da Allah ni ma ina so ka taimake ni da hadisan da ka karanta, domin mu ma in mun zo ba da fatawa mu riƙa kafa hujja da su don mu gaya wa mutane. Na ce ka gaya mun sunan littafi da shafi da rakam na hadisin domin mu san madogara. To na ce ma kuma shi wanda ya kira ni ya yi fatawar, na ce ya buɗe handsfree don mu ji. Daga nan kuma sai ya canza magana, sai kawo min wai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah kai rahama akan masu aski. Sai wani ya ce wal muqassirina ya Rasulallah. Manzon Allah ya sake cewa yadda duk ya gama. Na ce to wannan ana magana ne akan babin hajji. Na tambaye shi na ce kai ka karanta usulul fiqh? Ya ce bai karanta ba. Na ce to kaga wannan ya nuna kai baka san urfu ba. Urfu al'adar mutanen ƙasa ko guri kyakkyawa wadda shari'a ta yadda da ita. Na ce yanzu daidai ne kai ka fito da kitso a eriyar da kake, kana malami mai wa'azi, ka zo kai ma mutane limanci da kitso a kanka, ya za a fahimce ka? Yanzu nan fa kafin iso nan wajen ku. To duk ire-iren wa'innan abubuwa, kowa ya zama malam, kowa ya zama mufti, kowa ya zama mai amsa fatawa. Akramakallah, yaushe za mu ci gaba da wannan ɗabi'ar? Muna roƙo don Allah, don girman Allah, ‘yan uwa ɗaliban ilimi, don Allah, don girman Allah, wannan harka ta da'awa mu tsarkake ta, mu shigo da usulubi mai kyau wanda Alƙur'ani ya koyar da mu: Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani fa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzagu bainahum idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Duk an koyar da mu irin wannan usulubin. Fir'auna da aka ce aje ai mai wa'azi, cewa aka yi wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To duk an koyar da mu wannan, duk an aje wannan usulubin, an ɗauki wani usulubi daban da shi ake da'awa. Wai mutum kawai ya ji ana mai kabbarori yana ganin kamar shine burgewa. Ina amfanin irin wannan? Allah muke roƙo, malam ya saka muku da alkhairi. Malam, ku yi haƙuri na riƙe ku da yawa, amma dai fata na irin wa'innan ɗabi'un miyagu wanda ba su da kyau, mu yi ƙoƙari a duk inda muke mu maganganu don a tsarkake wannan tsarkakakken aiki na da'awa. Gado ne na annabawa wanda Allah ya sa malamai suka biyo baya a kai, kuma da aka ce al'ulama warathatul anbiya, ai ba littattafan annabawa aka gada ba ko gadon kwanciyar manzon Allah ko wani abu, wannan aikin ake magana. Muna fata malam Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya maku taimako, Allah ya mai da ku gida lafiya. Mun gode ƙwarai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Alaramma wa'innan manyan baƙi namu kusa da nesa, a yi addu'a da fatan Allah ya kai su gida lafiya. Karanta mana takaitattun ayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم نقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازنا بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، وبالسيئات عفوا وغفرانا، وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعطنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة من القرآن كرامة، وبكل آية من القرآن سعادة، وبكل سورة من القرآن سلامة، وبكل جزء من القرآن جزاء. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jazakumullahu khairan, malam, muna godiya ƙwarai, mun gode ƙwarai malam, mu ke da godiya. Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara jagora malam, mun gode sosai. Masha Allah. Malam sannu. Na. To bari mu.
Malam yana waje.